إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
يومنا شاشدة ga safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya dace da 30 daidai ko 30 ba dai ne ko? Oh, 30 daidai ga watan bakwai, shekara ta 2026. Ci gaba da yin karatu a cikin littafin Minhajul Muslim. Wannan karatun shine na 40 da na 22 ko? Karatunmu na 22 kenan. Yau za mu tashi alfaslul ashir, fasali na 10, shine al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. Malam ya ce yu'minul muslimu, musulmi yana ba da gaskiya, bi anna li hadhihi alhayati dunya, da cewa lalle wannan rayuwar ta duniya tana da sa'atan, lokaci, akhira, na ƙarshe, tantahi, wanda duniya za ta ƙarewa, fiha, a cikin wannan lokacin. Bayan musulmi ya yi imani da mutuwar shi, ya yi imani da cewa zai mutu ya bar wannan duniya, to ya yarda kuma duniyar za ta ƙare wata rana. Akwai lokacin da zai zo ma duniya ta ƙare, babu kowa cikinta. Musulmi ya yi imani da haka, domin musulmi ya yi imani da faɗin Allah ta'ala: kullu shay'in halikun illa wajha, dukkan komi mai karewa ne sai Allah subhanahu wataala. Wa yawman akhiran, kuma musulmi yana imani da cewa wannan duniya tana da rana ta ƙarshe, tana da yinin ƙarshe, laisa ba'dahu min yawmin, wannan yini na ƙarshe babu wani yini bayan shi. Shikenan, shi yasa ake ce mai ranar lahira, yinin lahira, ma'ana ranar ƙarshe wadda daga ita babu wata rana kuma a nan duniya, komai ya riga ya ƙare. Thumma ta'ti al-hayatu thaniya, sannan rayuwa ta biyu ta zo, wadda za a yi ranar alkiyama, ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala, a ranar da Allah subhanahu wata'ala zai saka ma kowa da irin aikin shi. Wal yawmul akhir, sa'annan kuma rana ta lahira ta zo, liddaril akhira, domin gida na ƙarshe. To musulmi ya yi imani da wannan. Wa yab'athu Allah subhanahu wata'ala al-khalaiqa ba'than, sai Allah subhanahu wata'ala ya tado da halittu gaba ɗayansu tadawa kam, wa Allah zai tada shi. Wa yahshuruhum ilayhi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tattaro su ya zuwa gare shi, jami'an, kaf ɗinsu, kowa da kowa. Wa yawma yahshuruhum jami'a wa yawma nahshuruhum jami'a. Allah ce ka tuna musu ranar da za mu tara su gaba ɗayansu. Allah subhanahu wataala zai tara halittu kaf, mala'iku, aljannu, mutane, dabbobin gida da na dawa, tsuntsaye, ƙwari, duka Allah subhanahu wataala zai tara kowa. Li yuhasibahum, domin Allah ta'ala ya musu hisabi, a yi musu binciken kwakwaf.
A yi masu bincike na diddiga ɗaya bayan ɗaya, tun daga balagarka a zuwa mutuwarka, me ka aikata mai kyau, me ka aikata mara kyau, duka Allah subhanahu wataala zai maka hisabi wannan rana. Fa yajzil abrara, sai Allah ta'ala ya sakanta ma bayin Allah na ƙwarai, bayin Allah masu biyayya, masu ladabi, masu da'a ga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, bin na'imil muqimi fil janna, da ni'ima ta dindindin a cikin gidan aljanna. Muna ganewa ko? Kamar yadda Allah ya ce innal abrara lafi na'im, lalle mutane masu da'a da biyayya, masu ladabi ga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce lalle sun tabbata a cikin ni'ima dawwamammiya wadda ba ta karewa, khalidina fiha abada. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Waɗanda suka ba da gaskiya suka aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan su ne mafifitan halittun Allah. Allah ya sanya ma a cikinsu.
Amin.
Wa yajzil fujjara, kuma Allah subhanahu wataala ya sakanta mafajirai bil azabil muhin, da azaba mai wulakantarwa finnari a cikin wuta. Kamar yadda Allah ya ce wa innal fujara lafi jahim, lalle fajirai, fasikai, kangararru, mutanen banza, mutanen da suke madoka Allah tawaye, mutanen da suke cuta, suna zalunci, suna babakere, suna kama karya a cikin rayuwarsu, suna hana haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a baiwa masu su su, to Allah ta'ala ya ce waɗannan Allah zai musu azaba a cikin wutar jahim, zai wulaƙantar da su, ya kunyatar da su, ya tona masu asiri a wannan rana. Saboda haka kenan mumini ya imani da ranar lahira, imani na gaskiya, imanin da yake sanya shi ya tashi ya aiki, ba imani irin imanin shanu ba, irin imanin da kaji ana yi ba, kaji kowa ya yarda. Imanin ka da ranar lahira ya sa ka tashi ka bar wasa da sallah, kuma ka zanki yin ta yadda aka ce ka yi ta. Shine imani da ranar lahira, domin ka san ita wannan rana rana ce ta hisabi, ba irin durowar da kai duniya ba ce za ka dira ranar lahira ba. Ita duniya in ka diro ba mai ce maka mai kai mai ba kai ba, amma ya kamata ka yi makanka. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad, kowa ya binciki kanshi, kowa ya tunani, ya yi nazari, ya ga me ya aikata saboda gobe. Amma ba mai sa ka ba, ba wanda zai sa ka ba, wanda zai hana ka. In ka yi dan kanka, amma ba ka yi ba dan kanka, amma ranar lahira to shi kenan. Wa gadan hisabun wala amalu, gobe ranar alkiyama hisabi ne babu aiki. Nan kuma duniya amalun wala hisab, aiki ne babu hisabi. Kai ta aiki, kai ta aiki tukuru, mai kyawu ko mara kyawu, ba wanda zai ma hisabi, ba wanda zai bincike ka, ba wanda zai ma binciken kwakwaf. Abu diddigan aikin da kai tun daga farkon shi har ƙarshe. Amma ranar lahira to hisabi ne, ran nan ba aiki ko guda, ran nan ranar hutu ce, ranar hutun lahira ba ta duniya ba. Muna ganewa ko? An huta shi kenan, duk kowa ya yi aiki ran nan. Hutawa ce ga mai imani, gajiya ce ga mara imani. Mai imani zai hutawa, duk wani tashin hankali, duk wata damuwa, duk wata matsuwa, duk wani kunci wannan rana mai imani ba ya jin shi. Amma duk wani kunci da tashin hankali da gajiya da bala'i da azaba yana nan akan wanda bai aikin wari da na baki a nan duniya ba, bai bauta ma Allah subhanahu wataala ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka musulmi ya yi imani da wannan rana ba dan komi ba, saboda Allah ya gaya mashi, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi, shi yasa ya imani kuma ya tashi tukuru yana ta aiki. Abinda Allah ya ce yana yi, abin da annabi ya ce yana yi, abin da Allah ya ce ya bari yana bari, abin da annabi ya ce ya bari yana barin shi. Wa annahu, kuma musulmi yana imani da cewa yasbiqu hadha, Yana gabatar wannan rana din ashratu sa'a, alamomin tashin alkiyama, sharuɗan tashin alkiyama ke, wa amaratuha, da kuma alamominta waɗanda suke nuna zuwanta, suke nuna gurgusowarta. Ka khurujil masihid Dajjal, kaman fitawan almasihud Dajjal, kaman fitowar dujal kenan. Dujal zai fitowa a ƙarshen duniya, daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama. Wa Yajuja wa Majuja, kuma kamar fitowar Yajuja da Majuja, duka waɗannan manya-manyan alamomi ne na alkiyama. Wa nuzuli Isa alaihi salam, kuma kamar shiɗowa Annabi Isa, amincin Allah shi ƙara tabbata a gare shi. Wa khuruji dabbati, kuma kamar fitowar dabba. Wa tulu'i shamsi min maghribiha, kamar kuma hudowar rana daga ainihi wurin faɗuwarta. Waɗannan kaɗan daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama ne. Wa gari zalika, da wani wannan, min ayati, daga cikin alamomin da suke nuna kusantowar ranar alkiyama. Da duk musulmi ya yi imani da wannan. Thumma yunfakhu fi sur, sa'an nan ayi busa a cikin ainihi jiki. Muna ganewa ko kuma ayi busa a cikin ƙaho. Nafkhatul fana'i, busa ta ƙarewa, busa ce ta shikenan, kowa ya ƙare, komi ya ƙare. Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda ke cikin sammai da kasai shikenan zai sike, zai suma, rayuwar shi ta ƙare kuma ta wannan duniya, sai kuma lokacin da Allah subhanahu wataala ya ga damar ta da halitta. Wasa'iq, busa ce ta somewa, kowa zai suma. Wannan ita ce busa ta farko da za a yi kowa da kowa, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so, ko illa man sha Allah, sai abin da Allah ya so. Thumma nafkhatul ba'th, sa'annan busa ta tashi bayan an koma an kwanta, an yi shekarun da Allah ya ga dama a kwanta, ga anan a mace, kowa ya ƙare, ba mai motsi. To sa'annan sai a yi busa ta tashi kuma, busa ta da mutane. Wa nushur, da kuma ne busa tara mutane. Wal qiyam, da kuma busa ta tsayuwa, li rabbil alamina, gaban Allah subhanahu wataala, mahaliccin komi da kowa. Thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ya ce za a yi wata busa ta daban, sai kaga mutane ga sunan tsaye. Fa inna ma hiya zajratun wahida, Allah ta'ala ya ce tsawa ce guda ɗaya. Fa idahum bisahira, sai kaga mutane ga sunan duk sun hito daga cikin ƙasa, duk kowa ya hito daga cikin wurin kwancin shi, wurin da ya mutu, wurin da Allah ya karɓi rayuwar shi. To abin da zai faruwa kenan. Thumma, malam yace, sa'an nan yu'tal kutubu, sa'an nan a rarraba littattafai, littattafan aiki sai a rarraba su a ba kowa nashi. Famin akhidhin kitabahu bi yamini, akwai wanda yake karɓar littafin shi da hannun shi na dama. Haka ne ko? Akwai mai karɓan littafin shi da hannun shi na dama, kamar yadda Allah ya faɗa: amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Allah ya ce amma wanda aka bashi littafin shi da hannun shi na dama, to da sannu za a mai hisabi mai rangwame, mai sauƙi, kuma zai juya zuwa iyalin shi yana farin ciki, yana murna, yana jin daɗi. Wannan farin cikin da murna shine Allah ta'ala ya faɗi, yana cewa ha umqra'u kitabiya, yana cewa ku karɓi littafi na ku karanta. Shikenan. To akwai wanda za a karɓa da hannun shi na ainihi dama. Wa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahu. Allah ya ce wanda aka bashi littafin shi da hannun shi na dama, to shine zai karanta littafin shi. Wanda kuma aka bashi da hannun hagu, shikenan ba ya dibawa, sai dai ta kuka, ya ta ƙara, ya ta wayo shi wayo kan shi, yana ya laitani lamuta kitabiya, Wa lam adri ma hisabiya, ya laita kanat alqadiya, ma aghna anni mali, halaka anni sultani, khuduhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين وليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. الله يكيي.
Amin.
Wa min akhidhin kitabahu bi shimalihi, akwai kuma wanda yake karɓan littafin shi da hannun shi na hagu. Da abubuwan da za su faruwa ne wanda kuma wajibi ne musulmi ya ba da gaskiya da su saboda Allah da manzon shi sun gaye su. Wa yudha'ul mizan, kuma za a aje ma'auni wanda za a auna ayyuka kuma a auna mutane. Allah ya ce wa nad'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati, za mu aje ma'aunai na adalci saboda wannan rana ta alkiyama. To za a aje wannan ma'aunin. Wal waznu yawma idhin al haqq, aw a ranan nan Allah subhanahu wata'ala ya ce gaskiya ne. Wa yajri al hisab, sannan hisabi zai wakana, zai gudana, za a tabbatar da hisabi. Wa yunsabu sirat, sannan kuma a kafa hanyar da kowa za ya zauwa ya buganta. Wa yunsabu al-jisru bilam tirai kama ata fi muhkamil anba'i, ana aza gada a bisa wutar jahannama ba tare da shakku ba, kamar yadda ya zo a cikin labarai waɗanda suke bayyanannu ƙarara, babu rikici a cikinsu. Siraɗi hanya ce da za a ɗorawa kamar gada a bisa jahannama. Wa in minkumu illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiyan thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha juthiya. Allah subhanahu wata'ala ya ce babu wani a cikin ku bace sai ya hauta, sai ya shige ta. Wannan ya kasance hukunci ne yankake ga Allah subhanahu wataala. Amma Allah ya ce sa'an nan mu ƙetarar, mu tseratar da waɗanda suka bi dokanmu. Azzalimai kuma waɗanda ba su bi dokanmu ba, Allah ya ce za mu bar su a cikinta suna duddurkushe, za su yi ta faɗawa a ciki. To za a kafa siraɗi. Wa yantahi al-mawqifu al-a'zam, wurin tsayuwa mafi girma kuma zai karewa bi istiqrari ahlil jannati fil janna, da tabbata yan aljanna a cikin aljanna, wa ahlin nari fil nari, da kuma tabbata yan wuta a cikin wuta. Allah ya kare mu daga wuta.
Amin.
Wannan kaɗan daga cikin abubuwa ne waɗanda suka shafi ranar alkiyama. Malam ya ɗan tsakuro mana cewa duk musulmi ya yi imani da waɗannan. Wadhalika, malam ya ce abin da ya sa lil adillati, saboda dalilai annaqaliya waɗanda suke cikin Qur'ani da kuma cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal aqaliyya, da kuma dalilai na hankali attaliya. Ma'ana musulmi yana ba da gaskiya da waɗannan abubuwa saboda me? Saboda dalilai na Qur'ani da sunna sun yi bayanin su. Saboda kuma in aje ma dalilai, hankali ma yana nuna akwai rana alkiyama, kamar yadda za mu gani. Aladillatun naqaliyya, dalilai waɗanda suke na cirowa a cikin Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na farko, ikhbaruhu ta'ala, ba da labarin Allah subhanahu wa ta'ala an dalika, daga wannan, fi qawlihi, a cikin maganan Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man alaiha fan. Allah ya ce duk wanda yake akan doron ƙasa mai ƙarewa ne.
Gaskiya ne.
Bayan Allah subhanahu wataala ya ba da labarin abubuwan da suke cikin ƙasa ɗin nan, wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi war rayhan wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban khalaqa al insana min salsalin kal fakhar wa khalaqa al janna min marijin min nar Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Wa lahul jawari al-munsha'atu fil bahri kal a'lam. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Kullu man 'alayha fan. Allah ya ce to duk wannan bayani da aka yi, akwai kaza a cikinta, akwai abun moriyar rayuwa, akwai jin daɗi. Allah ya ce to kuma da daɗin da wanda ke jin daɗin duk za su karewa kuma. Akwai lokacin da zai zo ma kowa, shikenan ba daɗin ba masu jin daɗin. Wa yabqa, Allah ya ce yana wanzuwa, wajhu rabbika, zatin Allah mahalicinka, fuskan Allah subhanahu wataala wadda ta dace da girman Allah, zul jalali, wanda yake ma'abucin girma, wal ikram, ma'abucin kuma girmamawa. Mai girma ne kuma mai girmama wanda ya nemi girman ne a wurin shi. Allah subhanahu wataala yana girmama duk wanda ya nemi girmamawa, ya ba Allah to Allah zai girmama shi. Duk wanda ya bin Allah kuma Allah zai wulaƙanta shi, kace kace da shi. Saboda haka shi Allah mai girma ne kuma mai ba da girman ne. Girma na ne kuma shine wanda yake ba da girman. Ya izzu man yasha, shine wanda yake daga wanda ya ga dama. Yarfa'u man yasha, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah ta'ala shi ke ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikinku, kuma shi ke ɗaukaka masu ilimi da darajoji masu yawa. Kuma Allah ya ce narfa'u darajati man nasha'u, narfa'u darajatin man nasha'u, muna ɗaukaka darajojin wanda muka ga dama. Saboda haka Allah ne yake daga wanda ya ga dama, saboda shine mai ɗaukakan. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Saboda haka ɗaukaka ta wace ce? Ta Allah ce shi kadai. Man kana yuridu al'izzata walillahi al'izzatu jami'a, ayabtaguna indahum al'izza fa innal izzata lillahi jami'a. Saboda haka ɗaukaka da buwaya da girma duka na Allah ne, kuma shine yake baiwa wanda ya ga dama. To shi kadai Allah subhanahu wataala mai wannan sifa shi kadai zai wanzuwa, domin Allah shine alhayyu, rayayye wanda baya mutuwa. Wa tawakkal alhayy alladhi la yamutu, ka dogara da Allah wanda bai mutuwa. Wa fi qawlihi, haka ma cikin labarin da Allah ya ba da a cikin fadarsa, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Allah ya ce ba mu sanya dawwama ga wani mutum gabaninka ba. Kafin ka ya Rasulullah, babu wani mutum wanda muka sanya shi madawwami. Mana kafin zuwanka ba a yi wani mutum ba wanda muka halitta muka ce shi ba zai mutu ba. A fa'in mitta, shin idan Allah ya karɓi rayuwarka ya Rasulallah, a fahimul khalidun, fahimul khalidun da za su dawwama ne su tsaya cikin duniya saboda kai ka tafi? Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka rasu su ma za su rasu. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan za ku tsaya gaban Allah subhanahu wataala ku yi husuma gaban Allah. Allah subhanahu wataala ya raba gardama ta husuma ku, Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, ya ba mara gaskiya rishin gaske shi. Kullu nafsin, Allah ya ce dukkan rai za'iqatul maut, mai ɗanɗanan mutuwa ce, kowa sai ya mutu. Wa nabluukum, Allah ya ce kuma muna jarraba ku bisharri, da sharri, da wahala, da tashin hankali, da tsoro, da fargaba, duk muna jarraba ku da su, da talauci, da rishin aiki, da yunwa, duk muna jarraba ku da waɗannan abubuwa, da mutuwan masoyanku waɗanda kuka fi so a cikin rayuwa. Allah ya ce duk muna jarraba ku da su. Duk sharri da abin da baya da daɗi, Allah ya ce mu ne muke jarraba ku da shi. Wal khairi, kuma muna jarraba ku da alkhairi, da daɗi, da samu, da lafiya, da haihuwa, da ƙarin aure, da ci gaban kasuwa, da ci gaban mulki, da duk wani farin ciki. Allah ta'ala ya ce duk muna jarraba ku da shi. Kowane cikin kana cikin daɗi cikin jarrabawa kake, haka ma in kana cikin wahala cikin jarrabawa kake. Uwa uba ita aka hi sani dama.
Fitna Allah ta'ala ya ce muna haka ne dan mu narka ku, dan mu narka imanin ku, dan mu jinjina ku. Mun san ku dama, amma dan mu gwada ma mutane kuna da nauyi a imani ko ba ku da shi. Fitina shine a aza wato darma ko azurfa ko zinari saman wuta, da larabci shine fitina. A aza ƙarfe bisa wuta saboda mi? A raba shi da duk wata dauda da bata dace da shi ba. In zinariya ce ma a raba ta da daudar banza, a ɗauki ta ƙwarai. To haka jarrabawa haka take. In Allah ya baka wadata, ya baka jin daɗi, ya baka ci gaba, Allah ya maka haka ne saboda ya narka ka, kamar yadda ake narka zinariya cikin wuta ko? To kai ma an yi haka ne dan a narka imaninka. Shin za ka tsaya ka ci gaba da bauta ma Allah, ka ci gaba da biyayya ga dokan Allah? Za ka zanna da dangi da uwaye da ƴan uwa da amanna arziki, ka ci gaba da kyautata musu kamar yadda Allah ya ce kai, koko watsi za kai da su, ka rungumon sabon mutane, ka rungumon wani sabon addini, ka bar bauta ma Allah? Haka in Allah ta'ala ya jarrabe ka da wahala, Allah subhanahu wataala yana jarraba ka da wahala ne ba dan komi ba, sai dan haka. Za ka tsaya tsayin daka ka ci gaba da abin da da kake yi kayan jarrabawa, ko za ka ce Allah ga kayan ka nan ba ni? Akwai masu haka na ai.
Gaskiya ne.
Kamar yadda in mutum ya ji daɗi yana ce Allah ga kayan ka ba ni, ya ta faɗa da malamai saboda suna wa'azi suna cewa dole ya ba masu haƙƙi haƙƙi a cikin dukiyar da Allah ya bashi. Ya ga yana ta jan haushin su. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To haka ma akwai wanda in ya ji zahi, in ya ji wahala. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatin nasi ka'adabillah. Haji. Akwai mutanen da suke cewa sun ba da gaskiya, amma da an cutar da shi a cikin addinin Allah zaka ga ya maida wannan jarabawan kamar ita ce azaban Allah subhanahu wataala. Maganganun da mutane ke mai kawai shikenan sai ya tsana addinin ma ya ce bai. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Cikin mutane akwai wanda yake bauta Allah ga baki baki. Wa yana sabahu khairu ne annabi. Idan alheri ya same shi cikin addinin sai ya natsu. Idan kuma fitina ta same, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya ga fuskar shi, ya ce ya ma bari. In kun raba wasu littattafai da ƙur'anai da tafsirai ana ta yi, ya shiga jarabawa ya ƙi hita, sai ya tattaro ya ce malam ga kayan ku nan. Saboda haka mu mun yi gaba. Kayan su malam ga abin ku nan ku je ku riƙe. Kamar malam ya jefa cikin jarabawa. Wa ilaina turja'un, Allah subhanahu wataala ya ce kuma ya zuwa gare mu ne za a maido ku. Allah ƙara mana imani.
Amin.
Wa fi qawlihi, cikin ba da Allah subhanahu wataala ma ya ba da labari cewa za'ama alladhina kafaru, kafirai sun yi magana, sun yi bugun gaba, sun raya, sun yi tsammani allan yi ba su cewa lalle ba za a tada su ba, in sun mutu ba za su tashi ba. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a, kafirai suka ce alkiyama ba za ta taba zo min ba, babu wata alkiyama da za a yi kawai, duk wanda ya mutu shikenan. Wa ma hadhihi alhayatu ad-dunya illa la'ibun wala. Kuma suka ce rayuwar mu ba komai bace ba ce kawai, wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Babu abin da ke hallaka mu sai lokaci, mu rayu mu mutu wasu kuma su zo. Abin da za a yi ta yi kenan. Duk abin da aka ce ma yana da farko to yana da ƙarshe. To kuma kana da farko, domin kai ɗin nan da kake magana an yi lokacin da ba ka nan kuma ka zo. To kamar yadda aka yi ka ba ka nan, haka aka yi babanka ba nan shi ma aka zo da shi, haka aka yi kakanka shi ma ba yana aka zo da shi, haka har sai an kai me, har sai an kai ƙarshe, an yi zama duniya ba kowa cikinta. Halati ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun sha mazkura. Allah ya ce tabbas lokaci ya zo ma ɗan adam wanda bai kasance abin ambato ba a cikin shi. Dukkan mu mun yi zama haka nan. Kamar yadda na sha gayi nan wurin shekara 100 da ta wuce ba kowa wurin, ko noma ba a yi wurin. To wa za a yi noma? Ba a noma wurin, ba a kiwo, wa za a yi kiyan?
Nan da shekara 100 nan daji ne kawai, kuma dajin Allah ta'ala ba masu rayuwa cikin shi sai namun daji. Yau ga namun gari na rayuwa a cikin shi. To haka wani lokaci zai zo ma mu zo mu wuce. To da abin da aka ce ma ba da babu shi aka yi shi, to wata rana zai wuce ba. Bari ganan duniya sai ginuwa take ta yi, sai ci gaba take, tana ta faɗaɗuwa, ana ta yin abubuwa na ci gaba. Ci gaban mai gina rijiya ne. Akwai inda za a karewa Allah ta'ala ya ce to shikenan, kun kai daidai ajalin da na yanke maku, saboda haka kowa ya mutu. Shikenan. Allah ya kara mana imani. Allah ya ce kul bala, ka ce masu eh, haka nan ne, wa rabbi, na rantse da Allah mahalicci na, la tub'athunna, wallahi sai an tada ku. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, lalle Allah subhanahu wataala sai ya tada duk wanda yake cikin kabarinsa. Thumma la tunabba'unna, sa'annan lalle sai an gaya maku, sai an labarta maku, bima amiltum, game da dukkan abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir. Kuma wannan mai sauƙi ne ma wurin Allah subhanahu wataala, ba wani abu ne mai wahala ba. Ma amruna illa wahidatun kalamhil basar ko kalamhin bil basar. Allah subhanahu wataala ce sha'anin mu, lamarin mu game da tashin alkiyama kamar kyautawan idanu ne. Kalamhin bil basar, kamar kyautawa da ido, ba an gama. Kai ne dan adam abubuwa suke kai ruwa rana gare ka, amma wannan Allah ne zai jibinci wannan al'amarin a yi shi. Allah ne mai hisabin, Allah ne mai tambayoyin, a yi a gama cikin ɗan lokaci kaɗan an kare. Tada ka menene? Tada ka ba zai wahala ba. Halittar ka ba ta yi wahala ba, tada ka ba za ta yi wahala ba. Babu wani abu mai wahala ga Allah subhanahu wataala. La ya'zubu an mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardi. Babu wani abu da yake buwayan Allah ya gagari Allah a cikin sammai ne ko ƙasa. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis sama. Ku ba za ku gagari Allah can sama ko ƙasa ba. Duk lokacin da Allah ya ga dama ya maku abin da ya ga dama zai maku. Saboda kafirai ku bar kare ta tashin alkiyama, alkiyama tabbas ne sai an yi ta. Duk wanda ya zo duniya to sai ya je lahira, ko yana so ko ba ya so. Fi qawli, haka ma ya zo cikin ba da Allah ta'ala, Allah ya ba da labari ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Ala, ku saurara, ko kuma shin la yadhunnu ulaika, waɗancan ba su tsammani, annahum mab'uthun, cewa lalle su abin tadawa ne, za a tashe su daga mutuwar da suka yi ranar alkiyama, li yawmin azim, saboda wani ne wanda yake mai girma, mai girman gaske, yinin da ya fi kowane yini girma, yinin da kowa yana nan, yinin da komi yana nan gaban Allah. Akwai yinin da ya kai girman shi? Kowa na nan, komi na nan, ba kamar yinin duniya ba ne. Duk wani taro da za a yi na duniya, wasu 'yan kwarorin mutanen duniya ne ke wurin. Duk taron da za a yi, taron Arfa, taron Mina, taron ranar aikin, ranar abin nan layya ana Makka, duk 'yan kwarori ne an kwatanta da mutanen duniya. Kuma mutane ne kadai, dabbobi ba su wurin, aljannu duka ba su wurin, mala'iku duka ba su wurin, ko ba haka ba? Dabbobin daji ba su wurin. Wannan kuma gaba ɗaya ne Allah subhanahu wataala zai tada kowa duka, hada cinnaku da kyankyasu da tsakakku da ƙadangaru da musoshi, maguna da macizai da kunamu, duka su nan. Ranar ba su da wani tasiri, ba wanda zai kallaka ko ya sare ka. Mugunta dai ta kare, kowa ranar ya yi sanyi limis. 'Yan ta'addadi suna wurin, waɗanda suka zange ɗaukan makamai suna kashe mutane suna wurin tsirara, asirin ya tonu, sun kunyata, sun kaskanta, sun wulakanta, sun koma ba komi ba. Da wasu azzaluman sojoji da wasu azzaluman masu ɗaukar bindigogi suna kashe mutane ba da yaƙi ba, duk suna tsayar nan, ba bindigan, babu wani ƙarfi, babu wani tasiri.
Kawai ya kai ta kallon su, ga su nan, su ma soyayya su ta kallon ka, ba wanda zai magana, magana ma ba su isa su yi ba, kai ma baka isa ka yi magana ba, kowa ya tsaye gaban Allah subhanahu wataala. Kaga rana ce mai girma, ranar da ba inuwa, ranar da ba riga ba wando, ranar da babu hulla, ranar da ba a shan ruwa, ba a cin abinci. Akwai rana mai girma irin ta? To kowa ya shirya ma wannan rana. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi su yi tsaye gaban Allah mahaliccin kowa. Tsaye ake, ba a tsugunnawa, ba a durkusawa, ba a zannawa, ba a kwantawa, kuma za a ɗauki lokaci mai yawa ana haka, ba ci ba sha. Mai imani bai jin yunwa, bai jin kishirwa. Allah ya amintar da shi daga duk wani tashin hankali, bai jin gajiyar tsayuwa. Ya riga ya ɗauko kwandison tun duniya, ya yi marshi ta ƙwarai ta bauta ma Allah, ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi zakka, ya kyautata ma iyaye, ya kyautata ma iyalin shi, ya yi zaman kyakkyawa da makwabta, bai zalunci, bai cuci kowa ba. Wannan ita ce marshi ta ƙwarai. Ita wannan ta duniya ce kake yi, wanda za ka zuba da gudu ka je can ka dawo, ko ka kewayo, ko ka yi tafiya kilo 2 ko 3 ka kewayo ka dawo. Wannan duk amfanin duniya ne. Amma na ƙwarai wanda zai amfanin ka shine ka bi Allah subhanahu wataala, ka shirya ma wannan rana. Rana ce da za a tsayuwa mai tsawo ta shekaru masu tarin yawa, wanda Allah kadai san shekarun da za a yi. Allah ya shiru ya kyala mutane. Shiru ba a magana sai an kai ruwa rana. Sai Allah ya kai lokacin da ya kai mu inda ya yanke mana nan ne za mu wannan tsayuwan. Sai Allah ya ba annabawa dama cewa su yawata, ko ya ba mu dama ce ku je wurin annabawa na ku roƙe su muna, su sa baki a cece ku, a raba ku da wannan tsayuwar da kuke. Sannan mu yi ta yawo, ita gararan ba mu yi nan, annaban su ce kai su mata kan suke, mu je wurin wannan, ku je wurin wani. Allah ya kiyaye.
Amin.
To Allah subhanahu wataala nan ma ya ba da labari game da faruwan tashin alkiyama. Wa fi qawlihi, haka ma cikin magana Allah subhanahu wataala da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa tundiru yawmal jam'i, ko wa tundira yawmal jam'i, litundira ummal qura wa man hawlaha wa tundira yawmal jam'i. Kuma saboda mun yi maka wahayin alkur'ani ne saboda ka gargaɗi mutane ranar haɗuwa, ranar taruwa. La majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Kaji Allah subhanahu wata'ala ya ce saboda ka gargaɗi mutane ranar taruwa, ranar haɗa kowa da kowa. La raiba fihi, babu kokonto, babu shakku, babu tantama a cikin zuwan wannan ranar da tabbata shi. Fariqun fil janna, Allah subhanahu wataala ya ce wani ɓangare yana cikin aljanna, Allah sanya mu a ciki. Wa fariqun fis sa'ir, wani ɓangare kuma yana cikin wutar jahima, Allah ya kiyaye. To kaga akwai ranar jam, ranar haɗuwa gaba ɗaya. Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Allah ya ce ranar rabon gardama, ranar alkawarin su ce gaba ɗayan su. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun illa man rahima Allah innahu wal azizur rahim. Allah subhanahu wataala ce ranar da wani masoyi baya kare mu masoyin shi komi, kuma ba za a taimake su ba sai wanda Allah ya tausaya ma. Lalle shi Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala mai yawan buwaya ne ko mai yawan rahama ne. Wa fi qawlihi ta'ala, haka ma cikin faɗin Allah subhanahu wataala, idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgizawa ta, ma'ana cikakke girgizawa za a mata gaba ɗaya, girgiza ta, ikon Allah zai girgiza ta. Wa akhrajatil ardu athqalaha, kuma ƙasa za ta fitar da kayanta masu nauyi, mutane da duwatsu da karafuna da kayayyakin duk da suke cikinta masu nauyi, duk za ta yi waje da su, domin amfaninsu ya ƙare.
Duwatsu, karafuna, wasu abubuwa duk da Allah ya aje dan amfanin mu, amfanin ya kare saboda mun kwanta dama, dukkan mun mutu gaba ɗaya. Za ka Allah zai ce ki hiddo su gaba ɗayan su, duk ke aman su ki hiddo su. Wa qala lil insanu ma laha, mutum sai ya ce malaha, ce me ya same ta? Yau mai izin Allah ta'ala ya ce wannan rana fa tuhaddithu akhbaraha, tana ta ba da labaranta ne, bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka Allah subhanahu wataala ya yi mata wahyi. Yawma idhin yasduru nasu ashtata, ranar da mutane za su fitowa daban-daban, ashtatan, jama'a jama'a za su yi taitawa daban-daban, gungu-gungu, liyurau amalahum, domin a nuna masa aikinsu. Kaji ashe muna tashi ranar alkiyama, Allah ta'ala zai kai mu wannan ranar ne dan a gwada mana aikin da muka yi a duniya. Faman ya'mal mithqala dharratin, duk wanda ya aikata aiki ko da yaya yake, ko mun kankanta shi, ya rahu, sai ya gani shi na alheri, ko yaya kai, ko mun kankanta shi, kace subhanallahi kai shiru, kaga kaɗan ne, sai ka gan shi ranar alkiyama. La ilaha illallah, sai ka ganta ranar alkiyama. Kai sadakar dala, sai ka ganta ranar alkiyama. Kai sadakar loma ɗaya, kana cin abinci, almajiri ya zo maka, ci kawo, ka ɗebi cokali ɗaya ko biyu ka zuba mai, ya je ‘yan loma shi guda da shi ya ji daɗi, ai ka taimaka mashi ko? Ko kana shan koko, ko kana shan kunu, ko kana shan wura, ka ce kawo roba shi, ya kawo kwanan shi, kaɗan zuba mai ludayi biyu, ai zai ji daɗi, ko ya ɗan kurɓa shi ma ya sa wani abu cikin cikin shi. Alheri ne kamar ɗan kaɗan, sai ka gan shi ranar alkiyama. Duk abin da kai na alheri, Allah sai ya gwada ma shi ranar alkiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk wanda ya aikata sharri ko yaya yake, sai ya gane shi, ko yaya sharri yake, ko mun kankanta shi. Muna ganewa ko? Kamar zagi, ka ci kaza, ka ubanka yayi kaza shi, uwarka ta yi kaza. Ha kalma ce ya gajira ya kaɗan. Haka in kamari mutum ba da haƙi ba, ko kai ma mutum kulli ba da haƙi ba, ko kuma kai wani kallo da Allah ya hana, kallo irin na renin wayo, ka kalli musulmi dan wanka ka mai kallo bi nazratin tu'zi, da kallon da zaka cuta mashi. Ka san akwai masu irin wannan, har yanzu ban bar irin wannan rayuwar ba. Sai mu kalli dan uwan musulmi kallo irin na kaskanci, ko baya da kyau wannan. Sai ka gan shi ranar alkiyama cikin takardun aikinka, kaga dan kaɗan ne kai, da kuma wani nuni da za ka yi, diba diba ga yacin don a cuta ma wannan mutumin. Duk za a gani cikin me za a ganin shi ranar alkiyama. Sharri ko yaya yake, ko mun kankanta shi, ko za a yi ma mutum sadaka dala 5 ka ci ba ƙyale shi, kaga sadakar da ya kaɗan ce ko kuma ka hana mi sharri kaɗan ne ka yi, sai ka gan shi ranar alkiyama. Man na'il lil khairi, duk wanda yake hana alheri, sai ya ga hanin da yake na alheri wannan rana ta alkiyama. Saboda kenan rana ce da Allah subhanahu wataala zai gwada ma kowa abin da ya aikata mai kyawu ko mara kyawu. Allah ya nuna mana alheri wannan rana. Wa fi qawlihi la ilaha illa huwa, haka ma cikin magana Allah subhanahu wataala wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Allah ya ce hal yanzuruna, babu abin da mutane suke jira, illa an ya'tiyahumullah ko illa an ta'tiyahumul mala'ika, sai dai mala'iku su zo masu kawai, abin da suke jira kenan. Ma'ana mutane ba su jiran komai sai alkiyama. Aw ya'tiya rabbuka, ko kuma babu abin da suke jira sai dai Allah mahaliccinka ya zo, zuwan da ya dace da girma Allah subhanahu wata'ala da matsayin Allah. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma babu abin da mutane suke jira ya zo masu sai waɗansu daga cikin alamomin ikon Allah mahaliccinka.
Allah ya ce yawma yati ba'du ayati rabbika, to ranar da sashen ayoyin Allah mahaliccinka zai zo ma mutane, la yanfa'u nafsan imanuha, bai amfanin kowace rai imaninta in dai wannan ranar ne. Lam takun amanat min qablu, wadda bata kasance ta ba da gaskiya ba gabanin wannan ranar ta zuwan alamomin ikon Allah ba. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma ma bata aikata komai cikin imaninta na alheri ba. Akwai imani amma ba aikin alheri. To ran nan kai aikin alheri, Allah subhanahu wataala ce bai da amfani, ba zai karɓo wurin Allah ba. To kaga nan ma Allah ta'ala yana gaya mu cewa akwai zuwan wata rana wadda in ta zo shikenan ba a karɓar duk wani aiki da mutum yi. Wa fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, haka nan ma Allah ya ba da labari a cikin maganar shi da ya ce wa idza waqa'a alqawlu alaihim, idan maganan azaba ta faɗo masu, ta abku a kansu, akhrajna lahum dabbatan min al-ard, Allah ya ce za mu fitar masu da wata halitta daga cikin ƙasa, tukallimuhum, tana masu magana cewa annan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, lalle mutane ba su sakankancewa da alamomin ikon. Saboda haka wannan dabba za ta zo ita ma daga cikin alamomi na ƙarshe na tashin alkiyama. Za ta zange ma mutane magana cewa tana wa'azi, dabba na wa'azi, dabba na fada, tana nasiha, tana faɗakarwa, tana tunatarwa. Tunda mutane sun gaya muku kun ki an to ga dabba na Allah ya turo muku. Wa bi qawlihi, kaga ai dabba dole ta tada ma hankali. Ka tashi abin nan da sai ka gaban surinka na wa'azi cikin gida yake nan. Ha? Ai kaga sai ka ji tsoron Allah dada. Ka iya zama da bunsurin gidan. Ya hanya ba aljani ba ne. Bunsuru na wa'azi. Hatta Allah subhanahu wataala ya ce kuma hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju, har lokacin da aka buɗe ya'juju da ma'juju, wa hum min kulli hadabin yansilun, kuma su daga dukkan wata ainihi hanya. Allah subhanahu wataala ya ce suna ta sauri, suna ta gaugawa ta kowace hanya, ta kowane wuri wanda yake tudu ne, shine hadab. Wa qataraba alwa'dul haqq, Allah ta'ala ya ce alkawarin gaskiya fa ya kusa. Fa idza hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Allah ta'ala ya ce sai gashi wato idanun kafirai sun rena fata, sun yi kuru-kuru, suna ya wailana, wayo mu wayo kanmu, qad kunna fi ghaflatin min hadha, lalle mu mun kasance a cikin rabkana da mantuwa daga wannan rana, bal kunna zalimin, kai mu mutanen banza ne kawai, mutanen wuhi ne, mu azzalimai ne. Kaji Allah ya kiyaye. Wa fi qawlihi, a cikin ba da Allah ta'ala ma ya zo, Allah ya ce walamma duriba ibn maryam mathalan, lokacin da aka buga misalin Isa dan Maryam, idza qaumuka minhu yasiddun, sai ga mutananka suna ta hayaniya, suna ta caccaniya. Yasidduna da kasrar sad yana nihin addajjatu, suna hayaniya, suna ta surutu, suna ta dumumuwa, ba su ma yarda ba. Akwai kuma kira yasudduna, yasudduna an sabilillah, sai ga mutanenka suna hana mutane daga bin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalu, suka ce a alihatuna khairun am huwa, shin allolinmu da muke bauta su suka fi alheri ko shi ya fi alheri? Ma darabuhu laka illa jadalan, ba su buga maka komi ga Annabi Isa ba sai dai rigima kawai. Bal hum qaumun khasimuna, Allah ta'ala ce kai su mutane ne dai waɗanda suke masu yawan jayayya. In huwa, shi Annabi Isa bai kasance ba illa abdun, face bawa ne, an'amna alai, wanda muka yi kyauta da baiwa a kan shi. Waja'alnahu mathalan li bani Isra'il, kuma muka sanya shi misali ne ga bani Isra'il. Walau shina Allah subhanahu wataala ce da mun so, da mun ga dama, la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun, da mun sa mala'iku a doron ƙasa suna mai ku. Yawa, duk mutum ya mutu sai a kawo mala'ika maimakon shi, har mala'iku su mamaye duniya. Yaya? Muna ganewa? Da Allah ta'ala ya sa mala'iku a madadinmu su mai mu, muna tahiya, su kuma sai a bar haihuwar mi mutane, sai Allah ya ta kawo mala'iku da ɗaya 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 har su cika duniya. Da Allah ya ce da mun ga dama sai mu yi, ku ci gaba da rayuwa tare da suwa, tare da mala'iku, har inda za ku karewa gaba ɗaya ba kowa cikin, ko kuma Allah ya tafi da ku gaba ɗaya ya kawo mala'iku, ya kashe ku gaba ɗaya ya kawo mala'iku. Allah ya ga dama sai yi. In ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid. In Allah ya ga dama sai ya tafi da ku kuma ya zo da wata halitta sabuwa. Wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne wanda yake gagaran Allah subhanahu wataala ba ko? Kuma Allah ya ce in ya sha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'akum min dhurriyyati qaumin akharin. In Allah ya ga dama sai ya tafi da ku, ya maye ku da waɗansu mutane kamar yadda Allah ya kage ku daga zuri'an wasu mutane na daban. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ga dama kun juya baya, sai Allah ya zo da wasu mutane, su ba za su zama irin ku ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa innahu, lalle shi Annabi Isa, la ilmun lisa'a, lalle alama ne ga tashin alkiyama. Fala tamtarunna biha, ku bar jayayya, ku bar kokonto game da tashin alkiyama. Wattabi'uni, ku bi na, hadha siratun mustaqim. Wannan shine hanya Allah subhanahu wataala madaidaiciya. Wa qawlihi subhanahu wataala, kama cikin badan Allah ta'ala, wa nufikha fi suri, an yi busa a cikin ƙaho, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho, duk wanda yake cikin sammai bakwai da wanda yake cikin ƙasai bakwai zai suma, sai dai wanda Allah ya so. Thumma nufikha fihi ukhra, Allah ya ce sa'an nan ayi wata busa kuma, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane tsatsaye suna ta kalle kalle. Kaji in aka yi wata busa ta biyu kenan. Wa ashraqati al-ardu, Allah ta'ala ce kuma ƙasa za ta yin haske, bi nuri rabbiha, da hasken Allah mahaliccinta. Wa wudi'a al-kitabu, kuma za a aje littafi. Wa ji'a bin nabiyina, kuma za a zo da annabawa. Wa shuhada'i, za a zo da masu shaida. Wa qudiya bainahum bil haqqi, kuma za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wa hum la yuzlamun, Allah ya ce su ba za a cuce su ba. Wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat, kuma za a cika ma kowace rai abin da ta aikata. Wa huwa a'lamu bima yaf'alun, Allah ne mafi sani game da abin da suka aikata. Allah ya kara mana imani, ka sa mu cika da imani, ka sa mu kare da duniya lafiya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ka yabe mana, Allah ka sa mu gyara.
Sai masu bara addu'o'i.
Waɗanda suke barin addu'o'i daban-daban, Allah ta'ala ka san su, ka biya musu bukatunsu. Allah ka shaye masa hawayensu. Mu ma duk muna ciki ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu, ka shaye mana hawayenmu. Allah, da wata damuwa da muke ciki Allah ka ɗauke mana ita ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Manema aiki Allah ka ba su aiki mai albarka. Manema jari Allah ka ba su jari mai albarka. Manema kasuwa Allah ka ba su kasuwa mai albarka. Manema haihuwa Allah ka ba su haihuwa mai albarka. Manema aure Allah ka ba su aure mai albarka. Allah ka ji kanmu da mu da iyayenmu ya Allah, da kakanninmu da ƴan uwanmu da amanna arzikinmu. Allah subhanahu wataala ka ji kansu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka yi masu gafara, Allah ka sa sun huta, ka ƙara mana son junanmu da haɗin kai ya Allah. Ka raba mu da keta da kiyayya tsakaninmu ya Allah. Allah ka ba ka san mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa. Allah subhanahu wataala ka mana ƙarshen duk wata fitina da ke faruwa a cikin ƙasashenmu. Allah subhanahu wataala ka ji roƙonmu ya Allah.
Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah, kamar yadda ka shayar da mu ruwa jiya muka kwana a cikin ruwa, Allah subhanahu wataala ka sa musu albarka. Allah ka sa mu farin rabo mu da duk wata wahala ne ya Allah. Allah ka ba mu ci maka mai albarka, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da talauci, ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka ba mu aiki mai albarka, ka ba mu kasuwanci mai albarka. Allah subhanahu wataala ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Matsalolin da ke faruwa tsakanin ƴan kasuwa da duwan, Allah subhanahu wataala ka kawo ƙarshen su ya Allah. Tsakanin ƴan kasuwa da birgadi ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan matsala ya Allah. Kayan da aka tare ba bari su shigo garin nan ba ya Allah, ka sa a bari su shigo ya Allah. Allah ka sa a fahimci juna tsakanin su ya Allah. Ka kawo mana ƙarshen wannan takaddama da wannan wahala da ake sha ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka raba mu da duk wata wahala ya Allah. Ka ƙara mana imani, ka ƙara mana addini ya Allah. Ka raba mu da kafirci, ka raba mu da shirka da jahilci. Allah ka raba mu da zalunci da munafici ya Allah. Allah ka raba mu da dukkan mugayen halaye ya Allah. Allah ka hada mu da kyawawan halaye. Allah dan girman ka ya Allah, dan matsayin ka ya Allah. Allah dan iyawarka ya Allah, dan ƙarfin ka ya Allah, dan ilimin ka, dan buwayarka ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.